Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, mun shiga zagaye na biyu tare da bakonmu, wanda a yau mun karɓi bakuncin ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, sannan a wato na jam'iyyar APC, wanda a koyaushe yake a wato ba ita jam'iyyar tasa kariya, wato Comrade Awal Abdullahi Buɗe Ido. To, yau shine bakon namu da za mu fafata da shi a cikin wannan shiri. To, Comrade Buɗe Ido, barka da shigowa.
An barka ka dai.
To, madalla. Bari mu fara da batun tsaro wanda jaridar Daily Trust ta ruwaito, inda take cewa ana sake samun matsalolin tsaron nan suna dawowa a jihohin Kwara da Katsina da Niger, duk da batun sulhu ɗin nan da ake, wanda wasu ma suna ganin sulhun ma shi ke ƙara haddasa matsala. Amma a daidai wannan gaba ana ganin cewa inda aka yi sulhun nan da su fa ana ɗan samun dacewa. Kai ma daga Katsina na tabbata ka fito. Yaya ka kalli wannan sabon ƙalubale na tsaro?
To, ƙalubale na tsaro, abin da za mu ce ma al'umma ya dai mu sa addu'a a ciki a gaba.
Na to.
Domin ita gwamnati ba ita ta haddasa wannan abu ba.
Ba ita ta haddasa shi.
Wannan abu ta zo ta tadda.
Eh, ta zo, gwamnatin Tinubu kake magana ke?
Gwamnatin Tinubu. Ita ma taddawa ce. To, duk abin da kuka tadda, kamin kai masa magani, Sai an bi a hankali.
Sai an bi a hankali. To, amma ya kake ganin tsarin wannan sulhu da ake cewa a yi sulhu da ɗan ta'adda kuma a bar shi da bindigarsa ya koma daji? Gwamnan Katsina shi cewa ya yi ma wanda ke son ya yi sulhu ya yi, wanda ke shi dai ba zai yi ba. Ya kake ganin irin wannan?
Dama a tsarin shugabanci na ƙasa, wanda kana so ka ginu akan shugabanci, mutane su yi alfahari da kai, bayan da za a yi ɗan ta'adda na cikin daji, kana cikin gari kana fama da ka taimaka ma al'umma, shi kuma yana kashe al'umma, ka zo ka ce za ka yi sulhu da shi kuma ka bar shi ya da makaman shi. Ai wannan an yi ba ai ba ne.
To, amma ya fi babu a ce.
Bai yi babu ba. Dama shi ɗan ta'adda ba wata masala tsakaninka da shi.
Sai kisa.
Sai kawai, domin shi shugabanci kudura ce ta Allah ya saka ciki.
Ko ya ajiye.
Ko ya ajiye ka bashi aiki.
Ko a kashe.
Ko kuma kawai ka san yadda za ka
Ka yadda da maganar El-Rufa'i kenan da yake cewa kawai tsakanin gwamnati da 'yan ta'adda kawai kisa ne?
To, in ba kai kana ga in ba gwamnati ba, waye za ka gani da kayan aiki na ma'aikata? Kai ba gwamnati ba, ba ƙasa kake kawo ma tallafi ba, a cikin ƙasa kake rusa ƙasa, kuma ka rusa, an san ka rusa, kuma a kira ka a ce a yi sulhu da kai, kuma ka yi sulhun nan an bakka da makaminka ka tafi gida.
Wannan bai yi ba.
Wannan Wannan ba sulhu ba ne.
ba sulhu ba ne. To, bari mu je ga, da yake muna da labaran da dama, bari mu je ga wannan jarida ta The Nation. Ta ruwaito cewa waɗansu ɗalibai sun yi zanga-zangar lumana don goyon bayan waɗannan sababbin dokokin haraji a Najeriya. Amma wannan ɗalibai da suka yi wannan, in ji ita wannan jarida ta The Nation, ya saba wa tunanin miliyoyin al'ummar Najeriya da ke ganin cewa wannan haraji matsala kawai za ta haddasa ga ƙasa da kuma sake tsotsa wato ɗan ragowar jinin da ya rage a jikin talaka.
To, duk arzikin da Najeriya take da shi, shekara 20 da wajen biyu ne ko da biyar da dawowa mulkin demokuraɗiyya, duk mutanen da ake kashewa tun daga lokacin da aka dawo mulkin demokuraɗiyya, ba ranar da ba a kashe mutum ba.
A 1999 zuwa yanzu.
Zuwa yanzu. Amma ba a yi magana ba da mu shugabanni ne. Mu shugabanni ne, Allah ne ya ba mu amana wakilci mu shugabanci wannan al'umma, domin ba wayanka ba ne ba ai. Cikin dubu Allah ne ke ware ɗaya ce ya zama shugabansu. To, cikin miliyoyi an ware ka, an ce ka zama shugabansu, ka zama shugabansu. Tun daga lokacin kawo yanzu kashe mutane yake haka abin da ya kawo yau. Ba ya magana ba, sai magana haraji.
Eh, to ai harajin ne ta zo da wani sabon salo da nuna shakku ga
Ga shakkun da zaka kashe mumuni, ba kai shakku ba sai haraji.
To, me fa'idar harajin a Najeriya da ake biya?
Kuma talaka baya gani a ƙasa.
Me fa'idan kuma da ake kashe mutane ba za a yi magana ba da shugabannin da talakawan?
Amma ana magana mana.
Eh, to magana da ake, wace irin magana ake, Malam Umar?
Yanzu kai ka goyi bayan wannan haraji ta shugaba Tinubu?
Ai wannan haraji dama duk ɗan ƙasa in ya shiga, shi ɗan ƙasa ne, ai a tsotse shi ya tsotsi ƙasar shi.
Shi ma.
Shi ma.
To.
Duk ɗan ƙasar da kasan a tsotse shi ya tsotsi ƙasar shi. Dama ba wani gari ya je neman kuɗin ba, ai ba wani gari yake zuwa ba ya samu kuɗin nan, ya aiki ya same su nan kuma zai kashe su. Shugaba da ya zo ya tsotsa shi, shugaba ya ɗauka ba tahiya zai ba. Na san dai dole a sa wani abu a cikin ƙasa, in wani bai ƙaru ba wani zai ƙaru.
Na yarda da kai cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da ba a biyan haraji yadda ya kamata in aka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba, amma inda gizo ke sakar, babu aminci ne tsakanin gwamnati da shugabannin. Ana gudun kada a tara kuɗin wasu su ɗauki.
Wallahi Malam Umar, ka san bera ma an ya zo Najeriya cewa ake a tuba.
To, da sata.
To.
Eh, amma wannan ba zai zama babban dalili ga talaka ba na ƙin yadda da wannan haraji, saboda ya san ko ya biya canye kuɗin za a yi, ba zai gani a makarantarsa ba, ba zai gani a lafiyarsa ba, ba zai gani a ruwan sha ko wutar lantarki.
To yaushe rabon dama talaka ya gaya ma yana samun tallahi a maganan asibiti, a maganan ruwan sha, a maganan makaranta?
Ba sai da
Ai tun mulkin soja, ai tun mulkin soja ake wannan.
Ba sai yanzu da Tinubu ya zo ba.
Ba yanzu da Tinubu ya zo ba.
To amma dai ana ganin wannan gwamnati ta Yarbawa ce wanda kuma take aiwatar da ajanda ta Yarbawa, wanda ake ganin na ƙasa arewa ake son a yi da wannan tsare-tsaren haraji da.
Malam, ba wanda ya isa na kasa arewa. Arewa arewa ce.
To.
Duk ɗan arewa ya jajirce, ya kada ya kwalas, ya yi rauni, ya ce wani zai zo ya shugabanci ya kada shi ya kashe mai jiki. Ba wannan. In dai ka dogara da Allah, ka san Allah ke komi. Ba wani shugaban da zai zo. Shugaba shekara 8 zai yi.
Ya tafi.
Kai in yi shekara 8 zai tafi, shi zai sake zama na.
Ko huɗu ma, wasu na ganin Tinubu ma hudun zai yi.
Ba maganan huɗu ba, Malam Umar, ba maganan huɗu ba.
A yanda kake ganin.
Malam Umar, ba maganan huɗu.
Talaka na faji a jikinsa.
Ba wani talakan da ke ji a Najeriya. Ina gane ma duk wani wanda ka ce ma yana ji a wannan gwamnatin, daɗi ne ya masa yawa.
Daɗi ne ta masa yawa.
Daɗi ne ya masa yawa.
Amma comrade, me a shaidar yin faɗin wannan bayan kuma a zahiri ana ji a jiki?
Wa yake ji? Wa bai zuwa inda yake zuwa?
An dai rage tafiye-tafiye.
To dama gwamnati da ta zo Dama Malam Umar, ina tambayar ka, gwamnati ta zo ita ke baka?
An rage ƙoshi kuma. Amma ai ta takaita hanyoyin baka ɗin ko hanyoyin samun.
Hanya fa a buɗe take, wasu daidai suka takaita hanyoyin samu. Amma ita gwamnati bata takaita ba. Kuma bari in tambaye ka da Allah.
Saboda ta ba da ayyukan yi. Ta
Mutum uku nake so in tambaye ka a Najeriya, mutum uku su ne iyayen ƙasa a Najeriya, kowace jiha mutum uku: gwamna, sanatan shi,
Da ɗan majalisa.
Da ɗan majalisa, da sarkin jiha shi.
Hudu kenan.
Hudu ko? Tun da shugaban ƙasa Tinubu ya zo, ina tambayar ka, ka gaya man jihar da wa'annan shugabannin guda huɗu suka shiga gidan rediyo suka ce wannan mutumin baya da kirki.
A da wuya gaskiya su faɗi haka, da wuya.
A tambayar ka nake ai ba wani maganar da wuya ne ai.
Eh, ban je wanda ya
To a tsarin gwamnatocin baya muna gani ai, gwamna biyar ko shida za su ware su ce shugaban ƙasa ya cuce su, su ba su amince ba.
Amma yanzu duk ba wannan.
Akwai shi. To don haka mu gwamnatin Ahmed Bola Tinubu lahiya lau take ta yadda shugabanninmu na jihohi suke lahiya lau, mu ma lahiya lau muke. Kuma abin da muke roƙon Allah, za mu yi addu'a, mu sa kanmu addu'a, wannan abu da ya fito na rashin tsaron nan, Allah ya kawo mana ɗauki a cikinsu. Ba wayan mu ba ne zai kawo mana rashin tsaro.
A zaman lafiya eh.
Ba wayan mu ba ne zai kawo mana zaman lafiya. Allah ne shi ne zai kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Kuma idan mun gyara halayenmu, mun cire son kai, mun cire hasada, mun cire bakin ciki. Wannan Ahmed
A arewa ne ke da hasada?
A to ina ne?
In ka koya ma ɗanka rishin mutunci, idan ka samu wani wanda ba ɗanka ya zo ba, idan ya zo ai zai lunka ka.
To, saboda ɗan kudu yana shugabanci ba za a ce bai yi daidai ba, sai a ce hasada ɗan arewa ke.
To menene in ba hasada ba? Ɗan arewan bai ba?
Yayi.
Eh?
Yayi.
To shi kuma wannan da ya zo shi ne shi ba ɗan ƙasa ba, shi ba rene ya hauro, ba Najeriya yake ba, shi ba zai huɗu ba, ba zai yi takwas ba. Da gyaran da aka yi shekara 65 da ta wuce ba a yi ba, sai wannan shekara 4 da zai ci.
To ai ana ji a jiki, a jika ne.
A'a, wa yake ji a jika wai?
A baka yawo kenan.
Ni ina yawo, ni ko ka san ina yawo ai. Ni ka san ko naira bata hini yawo ba ai.
To amma kuma aka ce ba a ji, talaka bai ji a jikinsa.
Ai malam, ka sa Allah a zuciyanka, duk wani abun da zai zo zai zo wuce maka. Ko sauraren shi ma ba za ka ji ba.
To.
Malam Umar. Amma wai da kake jin ana wannan ya zo nan, wannan ya zo nan, wannan ya zo nan, wannan ya zo nan, gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi, sai ya yi takwas. Kuma mu abin da muka Nura ma muka gani, takwas ɗin da zai mana mu alheri ne gaban mu.
Me to ta ina alherin yake?
Alherin da zai zo, ai an ce da sabon gini kwan mayaɓe.
To, a samu sabon shugaba wanda zai zo ya yi gyara, ka ce gara.
Ai da sabon shugaban kasa kwan tsohon da ka sani. Bari in gaya maka ji, motar da kake gyara kafireton ta ya yi motar da za a kama ba kai ka fara gyara ta ba. Dan ka san ita in ta zo tana iya ɗauke kafireton kaf ta aje shi gehe, kuma ta ce ita ba kusoshin ɗaura notin shi, mota a bata haka nan.
To, gara ka ci gaba da gyara.
Amma wannan motar da muke kanta yanzu tana jan mu, muna jan ta, mun san in ta faci, mun san inda ta faci, in aka sa mana iska mun san daga inda aka sa mana iska. Har Ubangiji Allah ya kai mu, ta kai mu inda za ta kai mu cikin sauƙi kuma cikin alheri.
Kai ka yadda za ta kai mu inda
Insha Allahu Rabbi, wannan gwamnatin mai albarka, ka bari gaya ma Malam Umar kaji, son kai son kai ne, amma duk son kai yafi. Ai abin da mutane ba sa ganewa, Bahaushe na cewa naka sai naka daɗin zama hebare. Shi wannan shugaban ƙasa da ya zo, kamin ya zo, ka gaya mai wanda ya taimaka masa.
Wanda ya taimaka masa?
Eh, ka gaya Eh, daga arewa.
Daga arewa?
Misali, ai musulun musulun aka yi. Da aka yi musulun musulun, ya ba da wani abun shi an karɓa ko bai ba da ba?
A ba za mu san haka ba ai, sai dai in kun gaya mana cewa ya yi siyasar kuɗi.
A'a, ba maganin siyasar kuɗi a ciki.
A to ba a zaɓe shi ba a arewa?
A zaɓe ne ai. Duk wanda aka zaɓa shi ma ba zaɓen shi aka yi ba. Sai shi kaɗai da aka zaɓa a arewa ake tunanin zaɓen shi da aka yi za a yi asarar ƙuri'ar da aka yi a arewa, duk ƙuri'ar da aka yi asara a baya.
To wani dai zai ce kariya ce kawai kake yi ta kowace fuska, amma bari mu je ga jihar Kano. Wannan dambarwa, Malam Shekarau ya shigo inda yake goyon bayan Abba Kabir, ya ce canza sheƙa ba butulci ba ne, kamar yadda shi jagora na Kwankwasiya ke faɗi da magoya bayansa cewa Abba zai butulci. Kai ma da ka tashi tafiya jam'iyyar APC da kujerarka ka tafi, don haka cewa Abba ya ajiye kujerarsa bata taso ba. Kai ya ka kalli wannan?
Ai to Malam Umar, ai idan ka zo wajen wannan kafar siyasa ta Abba Kabir Yusuf da Kwankwaso, shi Kwankwaso ai shi uban ƙasa ne a Kano, amma ai ba yanda za a yi kai kayi ka ce ba za a yi ma ba. Ai Allah ma da kanshi ya ce kamata dini tidani, in kai mai kyau za ka ga mai kyau.
Wato sakayya ce yake.
Sakayya ce. Shi ma ya fita daga PDP ya koma wata jam'iyyai. Maganar business ne ai.
So yanzu shi Abba Kabir ya ga business sai ya bar uban gidansa?
Ba zai bar shi ba, tare za su ta lafira. Akwai wata manufa da zai koma, al'ummar da zai gina a wannan wurin da ya koma. Shi kila wancan ya gina sun tsaya, waɗannan kuma za su tashi su tallafa ma wancan. Shi ne siyasa ai. Lokacin da ka tsufa kana siyasa, to daga sabo sabo idan ya zo ya daga, duk mutanen da kake mu'amala da su zai ɗauko su, ya tuna da cewa wannan ubangidan shi tare ya masu training din abun arziki, shi ma bari ya samu wannan abun arziki, wa'ancan su yi addu'a, wa'ancan su yi addu'a, kaga ƙasa wuri sai ya buɗu.
To amma wasu na ganin tunda Shekarau shi sun riga sun raba gari da Kwankwaso, To dama shi zai so zai ji daɗin irin wannan.
Ba wannan ba maganan daɗi ba ne, wannan maganan gaskiya ce. Idan ka tashi kana dattijo, ka tsaya matsayinka na dattijo. Yau aka ce ma ina siyasa ni yanzu zan bar kujera, zan kira 'yan jam'iyya kaf in ce musu, to ni fa ni ke da wannan kujera a yau, da Allah ku yahe min, zan koma wannan fatin. In mutum zai iya bina, Ya bi ni.
ya bi ni.
In mutum bai iya bina, ya tsaya mu buga da shi. In Allah ya sa mun buga sun kada ni, to kaga dole zan bi su.
Haka ne.
In na buga sun kada ni,
Na kada su.
In na kada su, dole su bi ni. In sun kada ni, dole in bi su.
Haka ya kamata a fahimci rayuwa.
Shine rayuwa take. Kuma abin da nake so in ba mutane, shugabanninmu 'yan siyasa shawara da Allah, ni abin da nake gani a arewa, abin da nake gani a kudu, ba ni ganin shi a arewa. Duk Malam Ibrahim, Malam Umar, duk kame kamen da ake arewa, ya kamata kowa ya rufa ma nashi asiri. Kowa ya rufa ma nashi asiri, Malam Umar.
Me kake nufi?
Abin da ke ban haushi, yake bata man rai, Malam Umar, a rayuwa, a ce dukkan arewacin ƙasar nan duk wani abu da za a kama, haika ji an ce an kama malam.
Malaman addini?
Malaman siyasa dai.
Oh, malaman siyasa.
Malaman siyasa.
Eh, oho, malam, eh, na gane, na gane.
Malaman siyasa babu kyau. Abinda su can ba su abun su kudu, yan uwanmu ba sa yi. Yanzu yaushe rabon da kaje, in ba kamar da aka kama wannan ministan Buhari ba, ministan babban banki, tun da kake ka taɓa jin an kama wani babban mutum kamar wannan a kudu, Malam Umar?
Shi gwamnan babban banki.
Eh, amma in ka tona, Malam Umar, mu da ka sauka wani zai yi rubutu a bayanka, naka ne, jiha kuɗe, garin kuɗe.
Ba daidai ba ne kuma mutum ya yi sama da faɗi sai a yi riƙa rufa masa.
Wannan ba daidai ba ne. Sama da faɗi, idan kai sama da faɗi, ai ita duniya mahaɗa ce, lahira maraba. Malam Umar, ko kasuwa ko tasha ka je, mai kaya ke shan wahala shiga mota.
A ƙwarai kuwa.
Ka san inda zaka je fa, kuma ka san kayan da ka iba, kuma ka san kayan suwaye ka iba, kuma ka san waye zaka tadda.
Sai a barka da halinka.
Sai a bakka da halinka. Idan ka je za ka gane wai abin da kai din, ko kana tunanin kai kawai kayi ma mai abin wayo, kuma ko kayi ma mutane wayo. Allah baya mai wayo, Malam Umar.
To amma an zalunci al'umma in aka bari.
Ai da ka zalunci al'umma, ba kai ka zalunci ba, su al'umma suka zalunce ka ba, ko kai ka zalunce su?
aka tafi lahira
To akwai madakata ai.
Kafin mu buɗe layukan waya, bari mu kalli maganganun a tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da yake cewa PDP bata mutu ba, tana manan da ƙarfinta duk da ficewar da gwamnoninta ma ke ta yi daga jam'iyyar suna komawa jam'iyya mai ci taku. Ka yadda da waɗannan kalamai nasa? Wani ɓangare kuma ana ganin dama shi Wike ɗin ma a kamar ana gab da a nuna masa hanyar fita daga wannan gwamnati.
Ita PDP a Najeriya, duk wanda ya taso ya tada PDP, kuma PDP tema ɗan Najeriya 100%. Duk wani ɗan siyasa da ya buɗe idon shi yanzu, PDP ta buɗe mashi ido.
Eh, za a kusan haka.
Duk wani ɗan APC yanzu ɗan PDP ne.
Sai kaɗan.
Kashi 100.
Eh, yawa, to
Kashi 100, kashi 90 duk yan PDP ne. Me za a gaya maka kai, Malam Umar? Dan mutum yana Kano ya dawo Abuja, ya tashi ya koma Taraba, ko kuma ya bar Taraba ya koma Lakwaja, menene? Ai rishin alƙibla ke karya fati, rishin ta mutunta fati ke kashe fati.
Haka ne.
Mun yi siyasa mun gama, kai gwamna ne, ni gwamna ne, kuma mun yi gwamna mun sauka, me ya kamata mu yi?
Me ya kamata yi?
Mu buɗe wata gidauniya ta fatin mu da ba muke ba, mu riƙa yin wani investment na duk wata ko kuma duk ƙarshen shekara mu ta wani gari ɗaya da sunan cewa mu tsahin gwamnoni ne.
Da muka mora.
Yawa, tsahin 'yan majalisu ne da muka mora. Wannan gari mun yi mashi alƙawalin aji biyu ko uku.
A ba a yin haka.
Za su ji daɗi. To sai in dai baka akan kujera, to na kan kujera bai iya ba. Ba haka shugabanci yake ba.
Kuma haka halinmu yake.
Kuma haka halinmu yake. In ka sauka akan kujera, kawai ka sauka kenan. Duk mutanen da suka koya maka baya ka zo a wajen ba su da mutunci, kai ne mai mutunci, kai ka iya baka soyan son ganin kowa, sai in ta taso kana neman kujera. Kuma ba haka siyasa take ba.
Mu abin da muka ɗau siyasa, in ka faɗi, duk mutanen da ka faɗi suna ƙasanka, ka rungume su.
Shi yasa kullum arewar kamar ita ce a baya mu
Shi yasa kullum arewan, a siyasan arewacin ake barkewa.
Mu ne yan bola.
A yanzu ba ganin Inyamuri na bola, ba ganin Bayarabe na gwangwan. Inyamuri ko yana bola, sai dai ka je ka kai mashi, ka ɗauko a cikin dustbin, ya je a leda ya auna, ko taɓa bai, ya ba kuɗin ka ka wuce.
Shi kuma ya kai kamfani.
Shi kuma ya kai kamfani. Ka kai, an sake dai maida ka baya. Mu waye no mu gina kamfanin, mu kawo abun sarrafa kamfanin, mu nemi yaran da ke gina bolan, mu ɗauke su aiki, su ma su riƙa kawowa kamfanin.
Amma ba mu yi haka ba.
Amma mu mun yi hakan.
Har a kudu kuma 'yan bolan ma duk na arewa ne.
Yau na kudu har cikin ruwa in ka je, Malam Umar, har cikin ruwa.
Eh, to gashi an fara kiraye-kiraye a cikin shirin. Ina ga kafin mu ƙara duba wani labarin, bari mu je ga masu kallon mu ji, inda yau ka ɗebo ta da zafi. Bari mu ji daga bakin masu kallon mu. Bari mu dawo gare ku don buɗe layuka ku tofa albarkacin bakin ku, amma kafin haka bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. A dakace mu. Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nikon. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar Yadda muka sanar, yanzu lokacin ku ne da za ku bugo ku tofa albarkacin bakin ku. To, comrade, barkanmu da dawa. Ga ma kiraye-kirayen suna shigowa tunda muke hutun. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, barka da shigowa.
Umar Gombe tare da babban bako, yana muku barka da safiya.
To, barka dai, dan Hausa.
Alhamdulillah, babban bako ya yi sharhi irin nashi.
Irin nashi?
Irin nashi ya yi.
To.
Don magana na gaskiya, Umar Gombe, babban bako ka ce mashi comrade. To yana daga cikin comrade irin waɗanda ba su da tausayi.
To, me rashin
Gaskiya ya yi haƙuri ya ji maganar da za mu gaya mashi. In dai shi kamar kamfe ne zai yi ma APC, to yana ya tabbata mashi ya kada ita, don hanyar da ya ɗauko ba mai kulliya ba ce. Ai yana da kyau kamar yadda ya nuna cewa wai ya satan mutum yake da cewa ga magana ya kwatanta da haraji. To ai wanga ma abin kunya ne shi ya gane. Idan satan mutum ya yi zama illa, me yasa ba yi maganin shi ba zuwa yanzu? Ko waɗanda ake sata ba su waɗanda sata su ba? Ko su masu mulki haƙƙin al'umma yana wurin su wane ne? Bai san da wannan ba. Yana ina aka je ya tallafin man fetur ya tabbata, aka je aka ce ga haraji ya tabbata, duk kuma ana nan ana kashe mutane. Har ya sani, ya yi kirarin da babu sa yadda ba a kashe mutum, kuma gaskiya ne masa shi. To haka gwamnati ya kamata, ko yana nuna mana wannan abu ya ga ƙarfin gwamnati ne yanzu shi.
Ya ce Tinubu ma ya gaji wannan rashin tsaro ne.
Ka gama bai Umar Gombe, maganar da ka mashi na kirarin da ka mashi na APC kai ba na ɓangaren Tinubu aka mashi ba. APC daga Tinubu ta fara ne? Ai ba daga Tinubu ta fara ba. To bai da sayan daga wancan, kuma ko da aka yi wancan ba Tinubu aka yi ba, ana ɗaukar mutane ana kashewa. Bai kama ai a kwatanta da wata ƙasa. Ni a ta fahimta ma jahilci ne cewa wata ƙasa tana da generation na revenue shine take kaza take kaza. Jahilci ne wannan magana. Waccan ƙasar da yake haka, don Allah an daɗe ana cewa an tada bam an kashe mutane a nan a ƙasar su. Ai ce idan an
To, ɗan Hausa,
ya zo ko makamancin wani abu, ranka ba zai ɓaci ba, amma abu babu tausayi a ciki, har mutum yana ikirarin cewa kamar ka ga magana da yake ta bai ma kawo Allah ba, Tinubu ya yi huɗu takwas ma bai ka ga maganar ma zaɓen da aka ce huɗu ne aka yi, a sake huɗu ya ma roshe shi.
A'a, kamar ya ba a kawo Allah ba, a kawo Allah ba, ai kamar fata ne yake.
A aya ma ake kawo, ya kawo aya, Umar Gombe, wata aya da ya kawo, sai kuma shi sai ya zo wurin gwamnati ya ce wai abin da ba a yi kudu kamar mutanen da ake kamawa. To kai a musulunci wanda aka kama aka aishe mashi abin da ya ɗauka na mutane, a taimaka mashi aka yi, bai kamata a bari sai ya je lahira ba. Yana da kyau arewacin Najeriya a yi hakan, in ka cuci mutane amma sai ka shi abin da ka
Eh, ni ma na kalubalance shi akan wannan. To
Magana guda, Umar Gombe, ya kuni wanda ban ji ka faɗa mashi ba, mu ji wani irin shari zai mata.
To.
Kamar maganar dattawan arewa da na ji sun fara cinikin kansu cewa wai sai yanzu daga yanzu ba za su ce za su ƙara goyon bayan wani ba.
A'a, cinikin kai ne haka?
Wallahi cinikin kai ne, wallahi suna so a fara cinikin abin da za a ba su ne tun yanzu. Kuma wallahi mu iyayenmu ne, ba mu rena musu ba, muna yaba su, amma wallahi sun kasa su kula da abin da wanga ya nan da Kano dan ta'adda ne fa a duniya ta ayyana shi, amma ka duba dattawan can su ayari suna nema mashi alfarma. Ya aka yi mu ɗiyansu suna ta'addanci, ba su iya kiran ɗiyansu da su yi haƙuri ga abin da aka masu wasu sunan ta wannan lamari, sai wanga magana za su zo suna yi a yanzu.
To, ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske. To, Allahumma amin. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'a, to Aji Mu'azu, barka da shigowa.
Allah ya taimaki babban yaya Umar Gombe.
To, Allahumma amin, Allahumma amin.
Wato farko abin da zan ce yau, ka yi haƙuri da abubuwan da za ku ji a wannan kafafen yada labaran.
To.
Saboda wani maganganun tsakani da Allah waɗanda za su kira ba za su muku daɗi ba.
To, me ya faru?
Saboda ni dama wai har yanzu akwai mutanen da ba sa tuna ayan nan da Ubangiji Allah yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal
basara wal fu'ada.
Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wai a ce wannan bawan Allah da ya kira kanshi wai comrade, wai kuma ya fito daga jihar Katsina. Yanzu kai dan jihar Katsina, mutum mai kishin arewacin Najeriya, mai kishin Najeriya, mai damuwa da damuwar da talakawan ƙasar nan suke ciki, har zai zo ya furta irin waɗannan maganganu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waɗanne mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Menene bai maka daɗi ba, Mu'azu?
To tsaya, Umar Gombe, da na farko da yake cewa ba wani wahala.
Daɗi yake yi kuma ba ko tambaya guda ɗaya.
To, yana ji.
Shi ɗan Najeriya mutum ne da Allah ya sa mai haƙuri da kyakkyawan fata. Yau idan ka ba wa talaka abu hudu, to shugaba kowane irin sata za ka je ka yi bai dame shi ba. Na farko da ka ba shi tsaro, na biyu ka ba shi harkar ilimi, na uku ka ba shi harkar lafiya, na hudu ka ba shi harkar noma. Yanzu shi ba wannan a cikin hudun nan, don Allah don girman Allah, ya ce shi ɗan jihar Katsina ne, ya faɗa mana guda ɗaya wanda talaka iri na irin ka Umar Gombe, dan shi tun da yana magana nan ba talaka ba ne, ya rufi ya ta da kai ne, amma kuma ina da yaƙinin da tabbacin akwai yan uwan shi talakawa da suke cikin hukuma, kaga bai damu da damuwarsu ba. Yanzu talakawa irinmu a wannan abu hudu da muka ce, wani abu ne wanda muke jin shi da sauki?
To, zai amsa tambaya, Zai amsa maka, zai amsa maka, Mu'azu.
Wannan abun ma da kuke gani, Allah ya saka muku da alkhairi, don wannan tashar a Abuja ce. Wannan kwamarar ɗin inda zai je wasu irin jihohi a arewa ya yi wannan irin bayanan, wallahi tallahi wata tashar ma za ta samu matsala. Da fatan za a tashi lafiya.
To, chairman, mai da wato wuka kube, watakila kwamar zai amsa maka wannan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da kokari, ina maka fatan alheri da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya.
A lafiya kalau, lafiya.
Abu Oga mai kantin sauki Dabai, jihar Katsina.
To, ga Bakatsine dan uwanka.
Eh, lallai ga kuma da Allah ya kawo shi Kaftan TV. Amma ina mishi fatan alheri kuma Allah ya dawo da shi gida lafiya.
Amin, amin.
To amma lallai kwamar gaskiya ya bani mamaki kuma ya bani kunya.
To.
Kuma bani mamaki a matsayin shi na ɗan Katsina wanda yake kakaf ɗin Najeriya, in ka cire jihar Zamfara, ba inda ya fi Najeriya talauci, inda ya fi jihar Katsina talauci da halin fatara.
Anya kuwa?
Hankali da kakalika yi.
Anya kuwa?
Alƙiblar siyasa kuwa wannan shi in ka tafi shi tsakanin shi ga Allah shi ya sani, shi dan jihar Katsina ne, ma dan jihar Katsina ne. Wanda yake ana cikin tashin hankali da fatara da rashin aikin yi gabaki daya, amma ka ji kwamar yana magana cewa wannan gwamnatin ta Tinubu, duk wanda ka gashi cikin mawuyacin hali bai tawaluku ne, shi yasa kan shi haka ya dogara da Allah. Ya za a ka dogara da Allah ga dukiyar ka na a hannun gwamnoni, a hannun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu? Man fetur na ₦300, ya mai da shi ₦1,000 ka sai shi. Me ake da wa'annan kuɗin? Naira
Amma yanzu kamar kai a Dabai da kuke harkar kasuwanci, kuna akwai wato kusan duk abin da ya ƙara tsada kawai kuna ƙarawa kan kuɗi ne, ko kuma kuna da wata matsala ba kamar irin maganar bakon?
Shi abin da ya shafi kasuwanci namu yanzu, ai kuɗin ma da mutum zai je ya sai kayan ma, ai ba kuɗin a hannun shi.
To.
Ka zo nan jihar Katsina ka ga inda ake madarar talauci, wanda in ka shekara 3 ba ga mutum ba, ina mai tabbatar maka a jihar Katsina sai ka gan shi ya kuma irin jikin shi kamar wani jikin maciji, kamar jikin wani abun nan. Saboda haka wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu bata kawo ci gaba a ƙasa ba, kuma ba mu al'ummar jihar Katsina ba mu tare da wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ina mai tabbatar maka duk wanda aka kawo ba Bola Ahmed Tinubu ba, ina mai rantsi maka da Allah kowane ne shi, sai an kafin ƙarfe 10 sai an kare wannan gwamnatin, domin bata taimaki al'umma ba, kuma har ya zuwa yanzu ba wani abin da talakan jihar Katsina ya amfana da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ko talakan Najeriya ba talauci ba da azaba.
To, Allahumma amin. Allahumma amin.
Ya kamata kuma duk lokacin da zai magana a cikin bayanan al'umma na duniya irin wannan, to san abin da zai faɗi. Najeriya cikin talauci take, tana cikin
To ai ra'ayinsa ya faɗi, Dabai.
Ito ai ko ra'ayin shi ya faɗi, ina mai tabbatar maka a nan gidan talabijin ɗin ba za ka samu mai ra'ayi irin na comrade ba. Ka fahimta? Ba za ka samu mai ra'ayi irin nashi ba.
To muna godiya kwarai da gaske, muna godiya, amin, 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 amin.
Oga Habu daga jihar Katsina.
To Oga Habu Dabai, jihar Katsina, muna godiya. Assalamu alaikum.
Malam Umar, barka da safiya.
To barka ka dai, ya gajiya?
Alhamdulillah.
To madalla, muna tare da kai.
Dan TV albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi dan darajar Annabi.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Wallahi wannan gidan naku da aka duk ne, wallahi mu da ba zai fara a gidan nan ba, wallahi ya mai mai ba ta kiran shi.
A'a, to ai ra'ayinsa yake magana, kai ma yanzu faɗi ra'ayinka.
Ra'ayin banza gare shi, shi da tambayar.
A'a, muna so a rika saisaita kalami, wato kowa yana da yancin faɗin albarkacin bakinsa, shi yasa muka datse mai kira na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da asuba.
To, barka ka dai.
Lafiya kalau. Sunana Lawal Abubakar Bodinga.
Yawwa, na ji kamar Bodinga ne. Barka da shigowa, ya Sokoto?
Ai barka ka dai, alhamdulillah, ya aiki, ya gida, ya
To, mun gode Allah, alhamdulillah.
To ma da lasharin jaridun ku. Ne suke ciki don a cikin kallon ku an ka kwashe mana wuta.
Subhanallah, subhanallah.
Wallahi.
To, baka kalli komai ba?
Komai ban kallata ba.
To, ban san labaran namu suna da yawa Bodinga, ban san wanda zan abin nan ba sai ko.
Ka bani cikin su masu ƙarfi mai yasa.
To, ana magana da ya karuwar matsalar tsaro a arewa, ina aka samu akasi, ko mu ce dawowar matsalolin tsaro. Akwai kuma batun ficewar Abba Kabir Yusuf da kuma ga dai batutuwan nan suna da yawa.
Da shigo da tabbatar APC kuma ko?
A'a, ai an karyata wannan, ko jaridun ma ba su ɗau ma wannan.
To shi ke matsalar tsaro. Mu matsalar tsaro da ke damun mu a arewacin Najeriya, wanga bala'i ne wanda an riga an yi wargi da shi, ya yi uwa, ya yi uba, ya yi kaka, ya yi kofi. Arewacin Najeriya kuma harkar tsaron wadda muka kallata an ɗauke ta kamar wargi, to mu ta zama muna masifa. Ta taɓa ilimin mu haɗin muna da shi, ta taɓa tattalin arzikin mu haɗin muna da shi, ta taɓa mutuncin mu, ta taɓa zamantakewan mu, ta taɓa kuma mutuncin mu da kiman mu ga dukkan idanun duniya. Wanda yake sai an yi ta matsawa ana wayar da kan mutane na duniya wanda na jahilci zaman yankin arewa da kudu da kuma musulmi masu ƙoƙarin kabbara yayin da suka cutar da wasu musulmi waɗanda an na kware.
Gaskiya ne.
To za ka samu mutum ya tafi ya ɗauki bindiga ya harbe mutum ya kabbara.
Haka ne.
Addinin Kirista da na Musulunci babu inda ya tanade ka cutar da wani ka kira Allah.
Gaskiya ne.
To kaga wanga abu ne wanda ya kamata mun bi ta wayar da kan jama'a akan.
Sai dai a ɗan takaita, muna so mu ɗaga kira biyu da Allah baya ga wannan mu naɗe tabarmashi.
To ka gane ko? Saboda haka matsalar tsaro mu an riga an kaɗo mana ita, an riga an halaka mu da ita. Sa'an nan abu ne wanda yake mawuyacin hali na mu ita ciki ne, sai in Allah ya ishe mu ciki ne. Saboda akwai wata manuwa kullalla boyayya ta cimma wasu muradai game da harkar tsaro, wanda yake muna kira ga ƙasashen duniya don Allah su ci gaba da taimaka mana da addu'a, musamman na musulmi.
Allahumma amin.
Allah shi tabbatar mana da zama lahiya yankin arewa.
Amin.
Mun ƙasar da sukan mu da mutuncin mu na kuri.
Amin, madalla. To muna godiya Bodinga ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wannan kira ya ta katse, bari mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku da hutawa Gombe.
To barka dai, aiki muke ko hutawa?
Eh to kuna aiki kuma kuna hutawa don kuna cikin sanyi. Kana magana da Maula Abdulsalam daga Potiskum, Yobe State.
To barka da shigowa.
Na farko ina yi wa Comrade barka da zuwa.
Sayyidi. To yana jinka.
Sannan kuma zan ɗan yi tsokaki akan batun maganar gwamnatin Sayyidi Ahmadu Lagos.
Waye Sayyidi Ahmadu? Ok, shi ne Tinubu?
Yes.
To
Abin da yake faruwa shine, ka san matsalar Najeriya a kashi 100, kashi 80 a arewa take. Sannan kashi 20 ɗin kuma su 'yan kudu ba su san matsala ba, ba su iya munafurci ba, ba su iya cuta ba, ba su iya zalunci ba. 'Yan arewa in sun ga ɗan arewa ma kamar sun ga mala'ika. Duk abin da ake ganin ɗan kudu da shi na rashin gaskiya, daga gurin ɗan arewa ya koya.
To ka goyi bayan bakon kenan.
Kwarai da gaske, 100%. Sannan kuma mu 'yan arewa, mu ɗin da kake ganin mu gaba ɗayan ba mu san kanmu ba.
Kamar ya?
Wajen rashin sanin, yawwa, alhamdulillah. Yanzu misali, idan ka zo da a baya, kai ka sani a shekaru irin naka da irin nawa, muna zuwa asibiti mu sha magani kyauta, a sutura da zaka kwanta a kan gado Gwamnati ne za ta ɗinka ta baka, ba da kayanka na gida za ka zauna ba. Duk haraji ake karɓa daga hannun mutane. Ni na biya, wata kai ma ka biya. Kuma idan talakawa yana kan wannan harajin, sarakunan gargajiya suna ciki. Ba mutumin 'ya'yan sarakuna, kai ka sani, ni na sani, wasu sun yi fursuna saboda sun ci kuɗin haraji, wasu sun gudu sun bar ƙasar nan saboda sun ci kuɗin haraji. To da aka zo jamhuriya ta biyu, gwamnatin PRP suka fara cewa sun cire jangali da haraji. Shi sai talaka yana ganin cewa gata aka masa, kuma a wannan lokacin ba gata aka masa ba. Daga nan aka fara karya masa zuciya. Man fetur da aka zo aka fara samun man fetur, sai ana ganin ai tun da man fetur ne ake samu na ƙasa ne, kai ba ruwanka, kana kiwo, kana noma kawai. Idan ka zaɓi mutum ba ɗan kowa ba, ya je ya samo kuɗi, ya zo shi ya gina kantama kantaman gida, in zai je karɓi dariyar ka kai kawai shi kenan. Da tun a wancan lokacin an tafi ana karɓan harajin, babu wani ɗan iskan mutum da zai za a tura shi a matsayinsa na ɗan talaka ya je ya samo kuɗi ya dawo ya gina gida katafare, su talakawan su bar shi, don sun san kuɗin su ne da suka bayar ya je ya kwaso ya zo shi, don an san iya adadin abin da ake bashi. Wannan kenan. To saboda haka mu 'yan Najeriya, mu musamman 'yan arewa, dole idan an zo da abu mu tsaya mu kalle shi da idon basira. Kuma yanzu a maganar tsaro da ake, mu mutanen Yobe da Borno ai mun fa kowa shiga bala'in matsalar tsaro a wancan lokacin, amma shiru aka yi, ba a damu da mu ba a sauran ƙasar. Amma ban fito mun ce sauran 'yan arewa ba su yi mana adalci ba, saboda me? Allah ne ya jarrabe mu, wataƙil kuma akwai wani abu da muka yi wa Allah ya jarrabe mu da wannan. Saboda haka sai muka farga, muka koma ga Allah, muka ci gaba da addu'a. Alhamdulillah, a kashi 100, kashi 80 na matsalar da muke ciki mun fita daga cikinta. Allah ya ga me muka yi masa, ya jarrabe mu, kuma ya ga komawa da muka yi gare shi.
To saboda yanayin lokaci, za mu so ka takaita dai mu dan rufe tabar mashirin.
A taƙaice wannan na gama da wannan. Sannan kuma zan dawo maganar Kano da ake Abba Gida Gida.
To dala ƙasa da minti 1 saboda Babu.
To shi kenan. Abba Gida Gida mutumin kirki ne, yana da manufofi masu kyau, amma ka sani daidai da kansila fa a wannan gwamnatin nasa bai yi ba, Kwankwaso ne yayi shi. Kuma Kwankwaso duk gun da ya je shi, in ba za a bi shi ba to shi ba zai bi ba, don iyayen gidansa da suka gina shi haka ya musu, ya ƙi bin su. Saboda haka Abba yanzu shi ma yana so ya gina mutanensa ne. To idan
To yayi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba zai yiwu ba. In yana wannan jam'iyyar tasu, mu za mu ƙwace gwamnati insha Allah.
To madalla.
Masu cewa ba zai koma ba, in Allah da sai ya takwas, albarkar sayyidina Rasulullahi. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ina jinjina maka.
To madalla. To madalla comrade, ka samu mutum ɗaya da ya jinjina maka, amma ya sauran kiraye-kirayen ka ji da yadda ɗan Hausa da su Dabai da Mu'azu daga Jos, duk dai gashi sun nuna, har da wani daga Kaduna da muka katse shi. Ya me zaka ce a gurguje saboda a kurewar lokaci?
To ka san ita rayuwa ai hankalin wani daban da na wani.
Kai har yanzu kana kan bakanka?
Ni har yanzu ina kan bakana.
Wasu sun ce baka da tausayi.
Su ma ba su da tausayi.
Kalman comrade ɗin nan baka
Su ma ba su da tausayi. Su sun cancanta, Malam Umar.
Eh to amma wanda yake maganar tsaro daga Niger ɗin nan, kai ka ga laifinsa cewa gwamnati bata magance matsalar tsaro ba, kuma ka yi ta maganar ana kisan kai, ana kisan kai.
Malam Umar, duk abin da na gaya maka, kamar yadda wannan ya faɗi dan Potiskum ɗin nan, duk in aka haɗu haka koma hakan za ta faru.
Ita ce gaskiya wannan?
Shine gaskiya, shi gaskiya faɗa ai.
Ba ma son biyan haraji.
To.
To ai ana magana cewa ba a gani ba a ƙasa.
Ka biya baranta naka gani a ƙasa.
Yanzu kana ga wani sabon babi za a buɗa a Najeriya, in dai ka biya haraji to sai an yi maka aiki.
Sai an ma aiki ai.
Shi yasa kuke goyon bayan harajin?
Shi yasa muke goyon bayan haraji. Ka biya ai maka aiki, ba ka biya ba, ba wanda zai maka aiki. Kwara ka biya haraji, a zo zaɓe ka tabbatar da kana biyan haraji, ba ni son ka ba za ka yi min adalci ba.
Kai tsaye.
Kai tsaye, tun da ka san shi.
Amma baka biya haraji ba, ni na ɗauki kuɗi na na kashe.
To amma wannan ra'ayi naku yana da matuƙar wuyar fahimta ga ɗan Najeriya a yanzu da ake cikin wannan kakani kai.
Malam Umar, ka bar cewa Najeriya ana kakani kai. Ni har kullum ina so ka riƙa sa masha Allah kana la quwwata illa billah.
A'a, ga wani ba.
Eh, duk abin da ɗan adam ya gani.
A kace kana yawo ai, yaushe rabonka da Katsina?
Wajen mi?
Yaushe
Ko satin nan na je Katsina.
To baka ga talauci ba kamar yadda Daba ya faɗa?
Mu Katsina bamu da talauci, sai dai muna tashin hankali. Bari in ƙara gama kaji. Kuma duk wani matashi na Katsina, duk Najeriya kowa san ba Katsina mutum hustler ne.
Wasu na ganin
A mu a Katsina bamu da lazy man, kuma bamu da lazy woman. Duk mutumin da ke Katsina hustler ne.
Eh, kafin mu je wannan, wasu na ganin kana nan Abuja, gwamnati ta buɗa maka, kana harkoki suna kai maka, shi yasa za ka kare ta.
To ni ba aikin gwamnati nake ba, ka ƙara gaya musu ni ba aikin gwamnati.
Eh, na sani.
Ni ba na aikin Gwamnati ni bata buɗa mun ba, ni ba na aikin gwamnati.
gwamnati ta buɗa maka. Amana ba sai kana aikin gwamnati za ta buɗa maka ba. Ko sirri ne wannan?
Amma ina gaya ma.
Ka gana da Tinubu.
Amma ina gaya ma, a jihar Katsina mu ba mu da lazy.
To.
Duk hustler ne mutanenmu, kowa yana tashi da neman na kansa.
Lokacin da
Abinda ya cuce mu a jihar Katsina, leaders, shugabanci, kowa son kanshi yake.
Abin da ake kokawa a ƙasar.
Ka fahimce ni?
Kuma kun ce ba ku yadda ba.
A ƙasa da kake gani, a ƙasa ai na gaya maka, duk mutumin da zai ci shugaban ƙasa ya yi mashi, shugaban ƙasa bai ma ba, ga wanda suka yi ma 'yan jihar ka, babu ruwan shugaban ƙasa.
To comrade, za mu so mu sake dawo da kai nan gaba, da yake wannan shine shigowar ka nan na farko, amma wanda suke bibiyan shafukan ka na sada zumunta suna ganin irin bayanan ka, kila an saba da su, amma wannan karon ka ɗauki masu kallon mu da mamaki. Amma in ka sake shigowa, wataƙila ko ka fahimtar da ko ka ja su ko su ja ka.
Zan ja su, zan ja su, ai ita gaskiya
Tunda ka fara samun sayyadi daga Potiskum. To muna godiya da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
To Amin, domin sa.
Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin, a madadin bakon namu Comrade Awwal Abdullahi Bude Ido, a matashin dan siyasa daga jam'iyyar APC mai mulki, wanda ko muka wato taya mu wannan bita. A madadin kuma da ku da kuka bugo kuka tofa albarkacin bakin ku daga sassa daban-daban, da ma waɗanda ba su samu damar shigowa ba, mun ga kiraye-kirayen amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya ɗagawa ba. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da a Febo ta sada mu da ku, ni Umar M Gombe nake cewa mu kasance lafiya. Masalam.